الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. عباد الله، ومن أعظم أعمال المشروعة في هذه الأيام المباركة وأجلها وأزكاها عند الله حج بيت الله الحرام، الحج إلى بقاع الطاهر، خير البلاد وأعظمها حرمة عند الله. عباد الله، الحج ركن من أركان الإسلام، ويجب الحج على كل مسلم بالغ عاقل حر مستطيع، وهو واجب على الفور في أصح أقوال العلماء، ويحرم على القادر تأخيره. قال تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Na'am, a godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da sahalewarsa da yardarsa da iyawarsa ya kawo mu wannan rana mai albarka, ya tattara mu a wannan masallaci mai albarka. Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu na ƙwarai, duka ayyuka da muka gabatar na ƙwarai Allah ya amsa mana. Sanin kowa ne, saura 'yan kwanaki kaɗan za mu shiga wato wata na ƙarshe a cikin wannan shekara ta mu ta musulunci, wato shine watan Zulhijja, wata na 12. Wannan wata mai albarka shine wata na ƙarshe daga cikin wannan shekara. A cikin wannan kwanaki da muke fuskanta shine ƙarshen baje koli na ayyukan alkhairi na wannan shekara, wanda ake ninninka lada, ake ninninka ayyuka, ladan ayyuka na ƙwarai, wanda ake buɗe ƙofofi na rahama, ake mai gafara kuma yake gafartawa ga waɗanda suka roƙi gafara, suka nemi gafara. Allah yake amsa tuba ga mummunai, yake amsa addu'o'insu. Wannan waɗannan kwanaki ne, su ne waɗannan kwanaki guda 10 na Zulhijja. Kwanaki ne masu girma, ibadallah, wanda Allah ta'ala ya girmama sha'anin waɗannan kwanaki, ya yi bayani game da matsayin waɗannan kwanaki, inda Allah mai girma da ɗaukaka ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki. Allah ta'ala yana rantsuwa da alfijir, yana rantsuwa da waɗannan daruruwa guda 10, yana rantsuwa da shafa'i da wutri. Ibn Kasir yake cewa waɗannan falayalin ashir, wannan kwanaki guda 10, su ne kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Wa shafi ya ce shine wato ranar babbar sallah. Wal watr shine huwa yawmul fajr, shine rana wato na Arafa, wato ranan Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki sun fi girman falala fiye da mutum ya fita jihadi fi sabilillah. Kamar inda izo a cikin Bukhari da waninsa daga hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani yuni wanda ayyuka na ƙwarai a cikinsu ya fi soyuwa ga Allah a cikin fiye da waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Sahabai suka ce manzon Allah, har jihadi fi sabilillah, wato mutum ya fita da makaman shi da ƙarfinsa? Manzon Allah yake cewa walal jihadu fi sabilillah, kai ko da jihadi fi sabilillah. Sai manzon Allah ya ce illa rajulun, sai fa mutumin da ya fita jihadin da kansa da dukiyarsa, sannan kuma ya tafi bai dawo da komai daga wannan abin da ya tafi da shi ba, shi ne kawai zai daidai da wannan ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki da muke fuskanta. Ya zo a cikin ruwayar Darimi, wanda Albani ya hassana ta, ya ce hadisi ne mai kyau, ke cewa babu wani aiki mafi tsarki a wurin Allah mabuwayi da ɗaukaka, ko ya fi girman lada fiye da waɗan min khairin ya amaluhu, game da wani alkhairi da mutum zai aikata fiye da waɗannan kwanaki guda 10 na Zulhijja. Aka tambayi manzan tsira, manzan rahama ɗan Abdullah, aka ce har jihadi fi sabilillah? Ice walal jihadu fi sabilillah. Ko da jihadi, ko da fita jihadi don ɗaukaka addinin Allah, sai mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa sannan bai dawo da komai daga cikin haka ba. A cikin waɗannan kwanaki masu albarka manya-manyan ibadoji suke taruwa, suke tattaruwa, wanda babu wani kwanaki a cikin shekara da waɗannan wato manyan ibadu suke cika, suke taruwa sai a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Na farko, a cikin wannan kwanaki guda 10 ana ga sallah, ga azumi, ga aikin hajji, ga sadaka, ga lahiya, ga hadaya, ga ambaton Allah da wani waɗannan daga cikin ibadoji. Da haka madalla da bawan da fuskanci waɗannan kwanaki da tuba, tuba kuma ta gaskiya, ba irin tuban muzuru ba. Ya tuba daga tawayewa da waɗansu game da waɗansu wajibai da Allah ya ɗora masa. Ya tuba game da aikata miyagun ayyuka. Ya tuba game da tauyewa game da godiya ga Allah subhanahu wata'ala akan ni'imomi da ya yi masa, domin akwai ni'imomi da yawa da Allah yi mana wannan mun gaza wato godiya ga Allah akan wannan ni'imomi. Sannan da yawa akwai ayyuka na ƙwarai wani Allah ya umarce mu wanda mun tauye abubuwa da yawa daga cikin waɗannan ibadoji. Da haka madalla ga bawan da yi amfani da waɗannan lokuta wajen aikata ayyuka na ƙwarai, ayyukan da za su kusantar da shi zuwa ga Ubangijinsa kuma ya ɗaukaka darajarsa a cikin aljanna. Daga cikin waɗannan ayyuka da ake so mu aikata a cikin waɗannan kwanaki guda 10, an shar'anta mana mu yi azumin wato a cikin waɗannan ranaku masu albarka, kamar inda ya inganta a gurin Ahmad da Abu Dauda da Nisa'i daga hadisin Ummi Salma radiyallahu ta'ala anha, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumtar kwanakin nan guda 9 na Zulhijja. Manzon Allah ya kasance yana azumtar ranar Ashura, yana azumtar kwanaki guda 3 kowanne wata, sannan ya kasance yana azumtar ranar Monday da ranar Alhamis. Manzon Allah da ya zo ranar Arfa sai ya jinjina, ya ƙarfafa maganan, yake cewa da ranar Arfa ga wanda ba mai aikin hajji ba. An tambayi sallallahu alaihi wasallama game da wannan azumi na ranar Arfa, sai ya ce ai yana kankare zunuban shekaran da ya wuce da shekara mai zuwa, kamar da ya zo a cikin hadisu Imamu Muslim, Allah ya kara, Allah ya yarda da shi. Daga cikin ayyuka da aka shar'anta a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, yawaita ambatan Allah game da tasbihi, tahlili, tahlili, takbiri, tahmidi, qira'atul Qur'an, istighfari. Gashi nan, ko ba ka da ko sisi akwai abin da za ka yi, akwai abin da za ka yi. Za ka iya yin azumi ko ba ka da ko sisi. Wanda da ka ce to ai ni ban da kuɗin da zan yi sadaka. Ka san ana magana sadaka yanzu kowa sai ija ya ce to ai ni ban da kuɗi. Allah ta'ala ce ai yunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Ko ba ka da shi, ko naira 10,000 gare ka, samu 500 mana ka bayas a cikin wannan guda goma, kwanaki guda 10. Amma sai mu makale mu ce ai in ana magana sadaka maganan masu kuɗi ake yi, kuma kana neman abin da suke nema a ranar lahira. Ya zo a cikin hadisi Ibn Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ke cewa babu waɗansu ranaku mafiya girma a gurin Allah, babu waɗansu kwanaki mafi soyuwa a gurin Allah, wanda ayyuka na ƙwarai suka fi soyuwa a gurin Allah fiye da waɗannan kwanaki guda 10. Don haka ko yawaita wato hailala a ciki, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah yake cewa ba mafi alkhairin addu'a da ni ne da kuma annabawan da suka gabaci ni shine wannan wato la ilaha illallah ɗin nan. Wa tasbih, da tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, da dai sauran irin hauqala la haula wala quwwata illa billah. Da haka bayan Allah, Mu sani cewa daga cikin ayyuka mafiya girma da aka shar'anta a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, mafiya ɗaukaka, mafiya tsarki a wurin Allah, akwai zuwa hajji ɗakin Allah. Mutum ije yi aikin hajji. Mutum ije aikin hajji a can garin Maka, mafi alkhairin garuruwa, mafi girman garuruwa. Mu sani cewa aikin hajji, kamar inda muka sani, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Hajji ya wajaba akan kowanne musulmi mai hankali kuma ɗa wanda kuma yake da iko. Wajibun alal faur, kuma wajibi ne mutum ya gaggauta. Wannan shine mafi inganci daga cikin maganganun malamai da suka yi. Kuma haramun ne akan wanda yake da iko ya jinkirta aikin hajji. Ya tabbata ga Abu Hurairata, daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce wata rana manzon Allah ya yi mana khutba, ya ce, ya ku mutane, hakika Allah ya farlanta aikin hajji a kanku, saboda haka ku tashi ku je ku yi aikin hajji. Sai wani mutum daga cikin sahabai ya miƙe ya ce, a fi kulli amin ya Rasulallah, a kowace shekara ya manzon Allah? Manzon Allah sai ya yi shiru har sai da mutum nan ya maimaita sau uku. Sai manzon Allah yake cewa, wallahi da na ce na'am la wajabat, da na ce eh da ta wajaba duk shekara sai ka yi aikin haji, kamar da duk shekara sai ka yi azumi. Manzon Allah ya ce, wala mastata'tum, kuma da ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Don haka ɗan uwa a cikin musulunci, yan uwa a cikin musulunci, lalle shi mutum idan waɗannan kwanaki suka zo suka same shi, abin da ya kamata a gare shi ya amfani da waɗannan kwanaki, kada i bari wannan kwanaki su wuce kamar inda sauran kwanaki suke wucewa gare shi. Ya kamata gare shi ya bauta wa Allah a cikin waɗannan kwanaki cikakkiyar bauta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya a cikin waɗannan kwanaki guda 10, ya ɗan sanya waɗansu hukunce-hukunce, an gane ko, wanda daga cikinsu manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa wannan wato babbar sallah, idan wannan wata ya shiga, aka ce yau 1 ga wata, kada ya sake ya yanke farcensa, kada ya yi aski. Saboda haka idan mutum yana so zai yanke farce ko zai yi aski ko zai cire wani abu daga cikin fatarsa, to yi ƙoƙari kafin waɗannan wato kwanaki su shiga, kafin wannan wata ya shiga, ya yi waɗannan abubuwa. Domin manzon Allah ya hana bayan wannan wata ya shiga sannan mutum ishe zai yi waɗannan abubuwa, zai yi aski ko zai yanke farce da dai sauransu. Bayan Allah, Allah ta'ala ya umarce mu da al'amari mai girma, inda qawlihi subhana, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وحاضرنا وذكرنا وأنثانا وصغيرنا وكبيرنا، إنك تعلم تقلبنا ومثوانا يا رب العالمين. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح مبرور وتجارة لن تبور. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وآفهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تفتنا بعدهم ولا تحرمنا أجرهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.